Yau ma dai kamar kullum bidiyon nawa baya buƙatar yi wa wani sallama ko abin da ya danganci haka, illa dai jaje da fatan Allah subhanahu wataala ya rahamshe da al'ummomin da suka rasa rayukansu a wannan abu da ya faru na garin Jos. Sannan zan yi jan hankali guda biyu, wanda yake jan hankali ne guda biyu ga gwamnatocin Nigeria, musamman gwamnatin jihar Jos. Lallai haƙƙi ne a gare ka, gwamnan jihar Jos, kamar yadda aka zaɓe ka naka kare dukiya da rayukan al'umma, kamar yadda kai alkawari aka rantsar da kai akan wannan abu. Ba daidai ba ne ba a zauna a zira idanu ana kashe al'umma, ana kashe al'umma, kuna ɗaukan mataki na sanyin jiki. Mutanen nan sun yi abun nan a karin farko, ba ku ɗauki matakin da zai hana su ƙara yi karo na biyu ba. Wannan shine dalilin da yasa suka aikata wannan abu. Lallai muna jan kunne tare da gargaɗin cewa idan kun san ba za ku iya kare haƙƙin al'umma da rayukansu da ku ɗauka ba, 'yan majalisar wannan jiha suna ji, mahukuntan da suka isa tsige wa'annan gwamnoni suna ji. Ba za mu zauna 'yan arewa kullum mu ake zub da jinin mu ba. Kullum muna ƙara jan hankali, muna ƙara gargaɗi akan cewa kiyaye irin wa'annan abubuwan shi ke hana faruwarsu a gaba. Idan har za a zauna a zira ido ana ganin ana laifuka, ana aikata laifuka ba a hana, to lalle wannan zai ƙara taimakawa wajen aikata wasu laifukan a gaba. Arewa ta riga ta zama wani irin abu, ta zama kamar wani kufai, a kashe a can, a kashe ana kashe, kuma shugabannin suna zaune suna kallo. Mai girma shugaban ƙasa, masu girma 'yan majalisar jiha da sauran mahukunta na wannan ƙasa, kuna gani, kuna ji, haƙƙi ne wallahi Allah ya ɗora a kanku, ba musulmi ba, ba Kiristiyan ba, duk wanda aka zub da jininsa aka kashe, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Allah bai ba ku mulki don ku azurta kanku da 'ya'yanku ba. Allah bai ba ku mulki don ku hau manyan motoci ku ji daɗi kamar yadda kuke yi ba. Allah bai ba ku mulki don ku dinga yawon yama ɗiɗin kamfen a gari gari ba, kuna mutunta fati ɗinku na siyasa sama da jinin al'umma da ke kwaranya a ban ƙasa. Ba mu ce ba ku yi ba, ba mu ce komai kun gaza ba, amma dai a ɓangaren tsaro an gaza. Za a kashe rai ɗaya, biyu, uku a inda tazarar inda ake wannan laifi yana da kusanci da wasu gurare na tsaro na wannan jiha da ake yin abubuwa. Lallai akwai sakaci, akwai sakaci, akwai sakaci na mahukunta na gwamnati. Wannan ya riga ya faru. Abu ya rage ku shine ku ɗauki mataki. Duk wanda kuma ke da hannu ku hukunta shi. Lallai lallai muna so mu ji cewa an hukunta waɗanda suka yi wannan abu, ba wai an yafe musu ba, a hukunta su, a kafa musu wata doka mai tsauri wanda za ta saka nan gaba wani in ya ƙara aikata irin wannan abu, hukuncin ya hau kansa. Bayan an hukunta su, sannan a yi maganin faruwar hakan a gaba. Kullum muna gaya muku, mu al'ummar Hausawa da al'ummar Musulmai ba matsorata ba ne ba. Ba tsoro muke ji akan abubuwan da suke faruwa ba za mu iya ɗaukar kanmu mataki ba. A'a, muna muku biyayya ne saboda Allah ya ce mu bi ku. Muna muku da'a ne saboda Allah ya ce mu bi ku. Muna zaman lafiya ne saboda shine abin da addinin mu ya koyar da mu. Amma da za mu ɗauki makami mu dinga kashe mutane kamar yadda ake kashe mu, da yanzu ƙasar ba ta zaune lafiya. Abin da ya faru a Freetown, a irin ƙasashe irin su Freetown, irin su Liberia, irin su Haiti, duk izina ne ga gwamnatin wannan ƙasa. Abubuwan da suke faruwa a yanki irin su Darfur na Sudan, duk izina ne a wannan ƙasa. Lallai duk lokacin da talaka ya fara jin a ransa cewa gwamnatin ƙasarsa ta riga ta gaza, mahukuntansa sun gaza, to hakan yana nufin da cewa fa akwai babban ƙalubale da barazana da ka iya tunkara wannan shugabanci. Mai girma Muhammadu Buhari, an zaɓe ka ne a wannan ƙasa da irin wannan yamaɗi ɗin aka yi kamfen ɗinka aka zaɓe ka ka zama shugaban ƙasa a Najeriya. Ka zama shugaban ƙasa a Najeriya ne lokacin da al'ummar Najeriya suke ganin ana ta kashe su, ana cin zarafinsu, ana tozarta su, suna ganin in sun zaɓi fatin ku za ku kawo musu canji a wannan ƙasa. Eh, haka ne, wani ɓangaren an samu canji, amma wani ɓangaren ƙara ta'azzara ya yi lalace. Kullum muna faɗa, duk wanda ya ji ba zai iya ba, kowanne ne shi ya sauka da kan mulkin da yake yi. Ai ba da shi ya zo kuma ba mulkin gidansu ba ne ba. Mulki ne na al'umma zuwa ga al'umma don tabbatar da tsaro ga al'umma da kuma mutunci da darajar ƙasa ta al'umma. Amma ba daidai ba ne ba a ce kullum a arewacin Najeriya ka buɗe waya ko ka buɗe rediyo ko ka kunna talabijin zaka ji an ce an kashe mutum kaza a gari kaza, an kashe mutum kaza a unguwa kaza da sauransu. Wannan yana kawo ƙasashen da suke wajen wannan ƙasa suna kallon Najeriya a wata matattara ta ta'addanci, suna kallon ƙasar kamar ba zaman lafiya ake ba. Irin wannan abubuwan sun faru da dama. Mutum zai zaka ce masa yaushe zai zo Najeriya, ɗan ƙasar ne ma ai sai ce maka ai Najeriya yanzu satan mutane ake, ai Najeriya ai kaza ake, kaza ake. Wannan zub da kima ne da darajar ƙasa. A daidai lokacin da abin da ya damu manyan 'yan siyasa da manyan shugabannin kawai shine lissafin budget din yaushe ne budget kaza, lissafin party kaza za su yi zaɓen shugaban party kaza, lissafin party kaza wani za a tsida, amma manta da abubuwan al'amura na ƙasa da al'umma suke ciki.
Wannan ƙalubale a gare mu babba. Kullum muna faɗa, ba mu da gurin da ya kai Najeriya, ba mu da inda za mu zauna kamar Najeriya. Wannan abu da ya faru a garin Jos har kaso biyu abin takaici ne. Abin takaici ne wanda takaicin abin ya kai da inda gwamnatin ƙasar ta san ma me take yi, ko in ce gwamnatin jihar ta san me take. Abin takaici ne wanda shi gwamnan ma zai iya sauka da kan mukamin da ya gaza kan abin da aka zaɓe shi. Babbar kima da daraja ta duniya shine ka kare jinin ɗan adam a inda ya riga ya kauce. Da yawan mutane suna ta kiraye kiraye, na yi shiru, ban yi magana ba, kwana 2 ban magana ba. Wasu sun san me ya faru da ni na profiling ina da aka sa hukuma ta yi da sauransu. Wannan ba zai sa in yi shiru ba, domin ina da yanci na magana. Ban da yanci na iba al'umma a yi zanga-zanga ko a wani abu a cikin gari, amma ina da yanci na yin magana. Ina da yanci na faɗa albarkacin baki, ba da cin mutunci ba, ba tozarta ga kowa ba. Domin wannan yanci na dokar ƙasa ta riga ta bani, kuma su ma wanda suka nake magana sun san wannan yanci ina da shi. Mai kira ga shugabannin da mu muke tallata su wa al'umma, mu ake biya yan kuɗaɗen abinci mu zo mu tallata su, mu ce sai wani ko kafar katako, sai wani sai yayi. A'a, lalle wannan nan in mun tallata shi ya je ya hau wannan kujera, in bai daidai ba mu gaya masa bai daidai ba. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya zauna da wannan ƙasa lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Mai magana Abdullah Amdaz, Excellency. Na gode.